Gyale shara-shara sai ta zo inda Aisha. Tana zuwa Aisha ta hirgi gyalen nan ta yaga. Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace da hankali yake je ki sawo tuba, sai ta ɗauko sutura mai kauri ta ba ta tace kadin kuma ganin ki da wannan gyale. Don haka maza ba a hana ku sai ma matan ku gyale ba da sutura da ba ta da kauri, amma ku faɗa musu su keɓanta da sunan cikin gida, amma in za ta fita kakka yadda ta sa gyale. Ina fatar kun fahimta. To yanzu in za ana wurin buki, ko ka ga matarka ta sa hijabi, to in ta ƙara ba gaba cire hijabin nan ta kai gyale na nan cikin leda. In ta ƙara ba gaba ko ta wani gida ko gidan bukin, sai ta cire hijabin ta sa cikin leda ta ɗauko gyale ta yafa. Suna cewa wai in an ka zo in wata ta shirya buki, bukin da mata ke yi, wadda duk ta zo da hijabi wai kamar wulakanci ne ta zo ta wa mai bukin. Don haka buki ba a zuwa ne da hijabi. Kaga ashe kenan ya nuna buki mugun. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1445, wanda ya daidai da 24, 24 ko? Wanda ya daidai da 24 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin kitabul libasi wa zina, littafi mai bayani game da hukunce-hukuncen sa sutura da kuma ƙawa. Jiya mun yi da babi mai tsoratarwa dangane da musulmi namiji ya ja suturarsa ta wuce idanun sawu, ko? In yayi ba tare da girman kai da abin gaba yayi haram, ba tare da girman kai da takama ba yayi haramun. In kuma yayi tare da girman kai ko takama, to wannan kaga laifin yafi muni. Allah ya shiryar da mu. Ina fatar kowa ya gyara wandonsa. Wanda bai gyara ba ya ƙoƙari ya kai matela a yanke mai shi.
Ya fi wando ya kai ka wuta, Allah ya kare mu. Sai mun kai babi kuma mai kwaɗaitarwa dangane da kalmomin da ya kamata wanda ya yi sababbin tufafi ya faɗi. Addu'ar da ake yi in an sa sababbin tufafi. Nan mun ka tsaya jiya ko? Yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Yace at-tarhibu min lubsin nisa'ir raqiqa min ath-thiyabi allati tasiful bashara. Babinmu na yau babi ne mai tsoratarwa min lubsin nisa'i, daga mata su sanya arraqiqa min ath-thiyabi, tufafi wanda yake siriri, tufafi wanda baya da kauri, allati tasiful bashara, tufafin da ke siffanta jikin mace. Duk yadin da baya da kauri ko atamfar da bata da kauri, to haramun ne mace ta sanya ta, musamman in za ta fita. In tana cikin gida tsakaninta da mijinta wannan babu illa, duk abin da ta yi tsakaninta da mijinta babu illa. Amma dai in za ta fita, to wajibi ne duk suturar da za ta sanya ta zama mai kauri. Muna tare? To shi abin da wannan babin zai karantar. Tsoratarwa daga mata su sanya tufafi wanda yake siriri, wanda baya da kauri. Duk suturar da bata da kauri wadda ke siffanta surar jikin mace, to haramun ne mace ta sa. Irin yaduddukan nan waɗanda ba su da kauri, irin gyale da sauransu. To waɗannan duka in mijinki ya sawo miki, ya sawo miki su ne domin ki rinƙa yi mai kwalliya cikin gida ya ga shawa. Amma in za ki fita, to haramun ne ki sanya yadi wanda baya da kauri, wanda ke suranta jikinki. Hadisin farko da mallam ya kawo ƙarƙashin wannan babin ya ce an Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu ma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul yakunu fi akhir ummati rijalun yarkabuna ala suruji, yarkabuna ala surujin, ba surujin ba, akwai wawun tsakanin ra'un da jimun, surujin. Yarkabuna ala surujin ka ashbahir rihal, ba rijala ba, ba jimun bace, ha'un ce. Yarkabuna ala surujin ka ashbahir rihal yanziluna ala abwabil masajid nisa'uhum kasiyatun ariyatun ala ru'usihinna ka asnimatil bukhtil ijaf il anuhunna fa innahunna mal'unatun. Law kana wara'akum ummatun min al-umami khadamathunna nisa'ukum kama khadamakum nisa'ul umami qablakum. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi wal lafdhu lahu wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim. Mabudan alkhairi. To hadisai masu tsoratar da mata dangane da su sanya sutura wadda bata da kauri, sutura sharshara in za su fita, ko wadda ke suranta jikinsu. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su. Da shi da babansa Amr ibn al-As duk sahabban Annabi ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Abdullahi ɗan Amr ibn al-As ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Yace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa yakunu fi akhir ummati rijalun, wasu mazaje za su kasance a ƙarshen al'ummata. Ashe kenan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu su. Yau za a samu irin waɗannan mazajen can ƙarshe, kila irin zamanin nan namu, tunda mu ba 'yan ƙarshe muke ba. Yace yakunu fi akhir ummati rijalun, wasu mazaje za su kasance a ƙarshen al'ummata. Yarkabuna ala surujin, suna hawan sirudda. Suruj jam'i ne na sarjun. Sarjun shine sirdi, sirdin doki, sirdin kaza, duk dai abin da ba raƙumi ba, duk wata dabba da ake azama sirdi a hau, to wannan sirdi shi ake kira sarjun. Kaga kenan ya nuna Hausa sata ta yiwo daga Larabci.
Sarjun ne, kaga sai mun ka cire jimun mun ka sa dalun mun ka ce sirdi. Eh? Sarjun. To amma nan da yasa surjun bai sa wawun ba. Surjun shi kuma jam'i ne na sirajun. Me siraj? Fitila, madalla, fitila. Kaga surjun sai ya zan fitillu. Don hakan ga akwai waw tana da muhimmanci. Yace yakunu fi akhir ummati rijalun yarkabuna ala surujin. Ƙarshen zamani, ƙarshen al'ummata wasu mazaje za su kasance yarkabuna suna hawa ala surujin akan sirda ka ashbahir rihali, sirdan da suke hawa wada kasan sun yi kama da sirdan raƙumma. Rahal, rihal jam'i ne na rahal, rahal shine sirdin raƙumi. Suna hawan sirda kamar sirdan raƙumma. Yanziluna ala abwabil masajid, suna sauka akan ababen hawansu bakin ƙofofin masallatai. So ta bakin ƙofofin masallatai su sauka su yi tsaitsaye. Nisa'uhum, kaga ya nuna suna sauka akan ƙofofin masallatai, ya nuna ba su shiga cikin masallacin, ba su shiga cikin masallatai, iyakar zo bakin ƙofar masallatai su sauka daga ababen hawansu su yi tsaye. Nisa'uhum, to waɗannan maza, wannan annabi ya faɗe shi ne suka yake ga waɗannan mazajen. Za mu ji waɗanne mazaje ne. To waɗannan mazaje da za a samu masu hawan sirridda irin sirriddan raƙumma su tafi da ababen hawansu bakin ƙofar masallatai su yi tsaitsaye, nisa'uhum, matan waɗannan mazaje, kasiyatun, mata ne waɗanda adda sutura, ariyatun, amma kuma tsirara suke ga shari'a. Kasiyatun, ga su da sutura sun suturtar da jikinsu, amma kuma ariyatun matsayin funtaye ne. To yaya za a yi mace ta sa sutura kuma a kira ta abin ga tsirara? Sai malamai sun kai fassara guda uku. Sun ka ce fassara ta farko, ko dai ta saka sutura wadda bata rufe mata dukkan jikinta ba, irin suturar da matan zamanin nan ke sawa. Sai ga mace ta sanya siket dogo har ƙasa, ta sanya riga, ta sanya hijabi, ko kuma ba hijabi ba, ta rufe dai ko ina amma ƙirjinta ga fili. Suna haka nan ko ba su yi? To duk sanda mace ta bar wani abu na jikinta, in dai bancin wurare biyu da shari'a ta toge su ba al'aura ba ne ga jikin mace, kewayen fuskarta da tafukan hannu, daidai da tafukan ƙafa al'aura ne, dole ta rufe su. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci mata su rigunansu su kai ga ƙasa, su ja ƙasa, a saki kamu guda ko zira'i guda yana ja ga ƙasa. Saboda me? Saboda ko da ta yi ruku'i ko sujuda ƙafafunta ba za su bayyana ba. Wa'anda rigunansu ba su yi tsawo ba irin haka nan, su kuma sai su biɗi safar ƙafa su sa. Ina fatar kun fahimta. Sun san cewa tafin ƙafafunsu al'aura ne. To mace an ka ce duk jikinta gaba ɗaya al'aura ne, illa kewayen fuska da tafukan hannu, su ɗaya ne ba al'aura ba. Don haka irin 'yan guntayen rigunan nan da aka yi musu in za suna makaranta, rigunan matan 'yan izala, sai ya ga mace ta sa riga da hijabi, riga ta tsaya tsakiyar ƙwabri. Ko ba haka nan mafiya rigunan suke ba? Suturawa an ka ce ta tsaya tsakiyar ƙwabri ta namiji, kaga sai an ka yi akasi, an ka shan hannun makafi ko ban hannun makafi ko? Maza da an ka ce su ja suturar su sama ta tsaya tsakiyar ƙwabri, suna saki falingo yana jan titi kamar ɗan tantabara. Su kuma mata da an ka ce su saki suturar su ta taɓa ƙasa, su saki kamu guda ko zira'i guda ma yana jan ƙasa, su ko suna ja tagunan hucan sama daidai wandon ɗan izala, daidai inda ya kamata wandon ahlus sunna ya kasance. Kaga an yi akasi kenan ko? Mata su ya kamata su ja suturar su, to su na daga suturar su rabin ƙwabri, tsakiyar ƙwabri. Kaga ko da mace ta yi ƙoƙari, za ka ga wadda ta yi ƙoƙari ita ce wadda rigarta ta kawo ga idanun sawu, amma dai tafin ƙafa shi ga yanan ga fili, in dai ba safa ta saba ga tafin ƙafa. Duk macen da tabbar tafin ƙafa ta ga hili, hukuncin ta guda da wadda ta fita tsirara ga shari'a. Muna tare?
To, ita ce fassarar farko ta mata kasiyatun ariyatun, ga su da sutura amma tsirara suke. Sun sa sutura, ma'ana fassarar farko shine sun sa sutura wanda bata rufe musu dukkan jikinsu ba. Kila ga kai nan, ina irin ɗan kwalin nan na iskanci da suke sawa can tsakiyar kai, kamar fulla fafaroma. Can tsakiyar kai, ga sauran gashi ga fili. Kaga kasiyatun ariyatun kenan. Hakan ga masu barin ƙirjinsu, duk dai sadda mace ta bar wani abu na jikinta waje, to matsayinta guda da wadda ta fita tsirara. Matuƙar ba kewayen fuskar ta ba ne da tafukan hannu. Muna tare? Fassara ta biyu kuma ta mata kasiyatun ariyatun, sun ka ce kasiyatun waɗanda Allah ya wa sutura ne da ni'imominsa, Allah ya zubo musu ni'imomi, ya yi musu sutura da ni'imominsa. Ariyatun amma sun tsiraita daga gode ma ni'imomin nan na Allah. Ga ni'imomi na Allah ya yi musu, amma kuma babu godiya. ‘Yan an kai ma ni'ima, mi ake nema gare ka? Ka gode ma wanda ya yi maka ni'ima. ‘Yan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ni'ima mu bayansa, menene godiya gare mu? Mu ƙara ibada bisa ga wanda muke, mu ƙara ɗa'a bisa ga wanda muke yi kafin a yi mana ni'imar. Shine ba wai ka ce alhamdulillah ba, eh godiya ce ta baki, amma dai a gani a ƙasa. Ina fatar kun fahimta. Godiya ta haƙiƙani wadda za ka yi da gaɓuɓuwanka. Godiya ana yanta da zuciya, ana yanta da baki, ana yanta da gaɓuɓuwa. To kuma bayan ka ce alhamdulillah akan ni'imar da Allah ya ma, kuma a ga ka ƙara ɗa'a bisa ga wanda kake yi. Wasu abubuwa na saɓon Allah na sakin layin da kake yi sai a ga ka ja da baya. Don me? Saboda godiya ga ni'imar da Allah ya ma. To shine fassara ta biyu da malamai sun kawa wannan magana. Kasiyatun ariyatun, mata waɗanda yake suturtattu amma tsirara suke. Sun ka ce Allah ya yi musu sutura da ni'imominsa, duk ni'imar da Allah ke wa mace Allah ya yi mata, amma kuma tsiraitattu ne, babu godiya, ba su gode ma ni'imar da Allah ya musu ba. Muna tare? Sai fassara ta uku ta kasiyatun ariyatun, ga su sun sa sutura amma sutura shara-shara, ana ganin surorin jikinsu. Ita ma duk macen da ta sa sutura wadda ba ta da kauri, wadda ke suranta jikinta, to wannan matsayinta guda da wadda ta fito tsirara. Kasiyatun ariyatun kenan. Wannan fassara ta uku ita ta yi daidai da ita ke da munasaba da babinmu, haramcin tsoratarwa dangane da sa sutura wadda a shara-shara wadda ba ta da kauri. Muna tare? Don hakan ga lazimi ne ku maza da ke wa mata sutura, duk suturar da za ka wa matarka in dai wadda take fita ce ta tayi anguwa ko ta tayi masallaci ko ta tayi makaranta, in makaranta Allah in ta boko, ko ta tafi ina, duk da inda ka tabbatar da sutura ce wadda take mai kauri. Amma kada a yi duk yadi mai lafe-lafe, to in ka ɗunka mata ka faɗa mata wannan tasawa ce cikin gida, ni ɗai adda haƙƙi in gane ki da wannan yadi. Amma baya halatta in zaki fita ki saka shi. Muna tare? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nisa'uhum, matan mutanen wannan zamanin, kasiyatun, mata ne waɗanda yake ga su da sutura, ariyatun amma tsirara suke. Ala ru'usihinna, akan kawunansu, in ka kalli kawunansu su matan wannan zamani, ka asnimatil bukhtil ijafi, wada kasan tozayen raƙumma ramammu. Asnima jam'i na sanamun. Me sanamun? Tozo. Wadhir wata sanamil amri aljihadu fi sabilillah, cikin wani hadisi tsororuwar tozon al'amari yin jihadi fi sabilillah. In an ka ce tozo, ina tozo yake ga dabba? Me adda tozo? Dabba, raƙumi da shanu. Shanu su adda tozaye ko? Tozon ƙasa yake ko gefe yake ko sama? Sama yake, madalla. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya misalta kanun matan waɗannan mutane waɗannan ƙarshen zamani. Yace ala ru'usihinna, akan kawunansu, ka asnimatil buhuti, akwai tudu yadda kasan tozayen albukhti raqumma. Albukhti wani nau'i ne na raqumma, wasu raqumma ne masu manya-manyan tozaye. To kanun waɗannan matan da Annabi ya ce kasiyatun ariyatun, kanunsu yadda akan kanunsu wadda kasan tozayen raƙumma al'ijaf ramammu. Ina fatar kun fahimta. Me hikimar zaman raƙumman ramammu? Domin yanzu ko mutum in yana da jiki yana da ƙaton kai, ai jikin da agare sai ya shanya kan ba a gano ƙaton kai ne.
Wa ake gano yana da ƙaton kai? Ramamme. In kan rame sai kai ya hito, shi kai bai ramewa. Ba ko ‘yan Buhari ta same ka ba ko ‘yan Tinubu ta same ka, kai bai ra. Jiki gangan jiki ka rama, amma shi kai yana nan gudan tagali. Don haka ƙaton kai ya fi bayyana ga ramammen mutum. To hakan ga manyan tozaye, tozun dabba ya fi bayyana ga dabba wadda an ramamma. Dabba mai ƙiba, ƙiban nan sai ta shanye tozun. Tozun ba zai fita ba, kamar yanzu mai jiki, kaga ƙaton kai ne ba zai fita ba sosai, ƙiban za ta shanye kan. Amma ɗan ramamme iri na misali, in ‘yan Buhari ta buge ni, to in ina da ƙaton kai yanzu ƙaton kan na fitowa, yanzu ba abin da ya rage mai illai kai, kai ɗai annan. Gudan tagalewa da kasan maredi. Ina fatar kun fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matan waɗannan mutanen ala ru'usihinna, akan kawunansu, ka asnimatil bukhti, akwai tuli wadda kasan tozayen raƙumma al'ijafi ramammu. Kenan suna wani nau'in kitso wanda zai sa kansu yayi tuli, ko kuma suna yin ciko ga kawunansu. Kasan mata suna ciko, suna ciko ga ƙirjin, suna ciko ga bayan, suna ciko ga ka ko ina dai sai sun yi kissa. Attachment, madalla, sun sa attachment, gashin nan na dawaki da ake sai da musu emiya ya hayya, wanda suke ganin inyamurai na sawa. Sai mace ta sa attachment, musamman wadda ba ta da gashi mai yawa, sai ta sa attachment sai ta saka. In ta sa dan kwali, ta sa hijabi, sai ga kan ya koma gungurumar kasan kan nagge, kamar kan saniya ya ƙara girma. To kaga ashe kenan inda kitso mace ka ƙara ma kanta girma, inda attachment, inda wace kissa dai, laifi ne mace ta yi abin da kanta zai zama gungurun, ya fi girma bisa ga halittar da Allah ya mata. Muna tare? Sai manzon Allah ya ce irin waɗannan matan il anuhunna, ku tsine musu albarka, fa innahunna mal'unatun, tsinannu ne. Sanda duk kun ga irin waɗannan mata waɗanda ke fita da sutura shara-shara, ko suke fita sun rufe sashin jiki ba su rufe sashe ba, ko abin nan, sannan kanunsu yayi gungurum, sun yi wani nau'in kitso, ko sun saka attachment ga kanunsu yayi gungurum, to waɗannan mata manzo Allah ya ce tsinannu ne. Il anuhunna, ku tsine musu, fa innahunna mal'unatun, tsinannu ne. Subhanallah, kaga abu ya ɓaci. Ashe kenan wannan ya nuna kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna duk macen da ke fita ba tare da ta sututar da jikinta duka ba, ta rufe sashen jiki ta bar sashi, wannan yana iya kai ta ga tsinuwa da wurin Ubangiji. Hakan ga duk macen da ke fita da tufafi shara-shara, tufafin da ana ganin surar jikinta, da ga ta saye da tufa amma ana ganin surar jikinta, shi ma saka irin waɗannan tufafi suna kai ta ga samun tsinuwa da wurin Ubangiji. Hakan ga duk macen da ke yin wata dubara, ko kitso ne ko attachment ne ko menene, ta kanta ya ƙara girma ya gungurum, to shi ma wannan yana kai su ga samun tsinuwa da wurin Ubangiji. Shi an ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce il anuna, ku tsine musu, fa innahunna mal'unatun, tsinannu ne. Kaga abu ya ɓaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa law kana wara'akum ummatun, da a ce akwai wasu jama'a bayan ku, ku al'ummar musulmi, min al'ummi, da cikin al'ummomi, mu ne al'umma na ƙarshe aiko, annabin mu shine annabin ƙarshe, mu kuma al'ummar su mu ne al'ummar ƙarshe, da gare mu ba wata sauran al'umma. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana wara'akum ummatun, da a ce akwai wata al'ummar da za ta zo bayan ku, min al'ummi, da cikin al'ummomi, la khadamathunna nisa'ukum, da matan ku, ku musulmi, sun wa matan al'ummar da za su zo hidima, kama khadamakum, kamar yadda nisa'ul umami qablakum, matan al'ummomin da aka gabanin ku, khadamakum, sun kai muku hidima. Amma dai alhamdulillah ba wata al'ummar da za ta zo bayan mu balle matan mu su yi musu hidima. Muna tare? Sai ya ce rawahu Ibn Hibban fi sahih. Imam Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisin cikin littafinsa. Wal lafzu lahu, lafazin na Ibn Hibban ne. Wal Hakim, da Hakim, wa qala, Hakim ya ce sahihun ala shar'i Muslimin. Wannan hadisin ingantacce ne, ya zo akan sharɗin Muslim. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Kaga hadisin ya tabbata ko? Ma dalla, Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Annabi sallallahu alaihi wa sallama Yana yi mana albishir ne cewa ƙarshen zamani za a yi wasu mazaje masu hawan abin hawa bisa ga sirridda, masu hawan sirridda. Kullum in ka ji sirdi akan wani abu ake aza sirdi. Can da menene ababen hawan da suke azama sirdi? Raƙumma da dawakai da jakuna. To mu yanzu wannan zamani me ya abin hawan mu da ake azama sirdi? Motoci da masu suka, mashin mashin, duk ba suna da sirrin da ba? Madalla. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen al'ummata za a yi wasu mazaje yarkabuna ala surujin, waɗanda ke hawa akan sirrin da jam'in sirdi, ka ashbahi rihal, su sirriddan da suke hawa ya sun yi kama da sirriddan raƙumma, sirriddan raƙumman ga da kuke hawa. Yanziluna ala abwabil masajid, suna sauka akan ƙofofin masallatayya. To ku faɗa mini in an kai ga wannan lokaci waɗanne mutane ne kun kasan suna hawan siridda, sannan siriddan me suke hawa su tai bakin ƙofofin masallatai su yi tsaye? Malamai sun yi kai kawo game da fassara waɗannan mutanen, amma Imamul Albani Allah shi mishi rahama, cikin littafansa da silsila sahiha da ya kawo wannan hadisin da kuma sahihu targhib wa tarhib. Kun san wannan littafin a targhib ya tace shi, yayi sahihi ne daban da ifi ne daban ko? To da ya zo fassara wannan hadisin ya ce shi ga fahimtarsa mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke magana tun da ya ce yakunu fi akhir ummati, can ƙarshen al'umma. Kaga mu kenan ƴan ƙarshen al'umma ko? Madalla. Sai ya ce to yanzu abin hawan mutanen ƙarshen al'umma su ne motoci. Ashe kenan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mana ishara cewa ƙarshen al'umma za a yi wasu mutane da ke hawan motoci. Motocin da ake hawa suna da siridda ko ba su da? Suna da siridda, siridda masu faɗi irin yadda sirdin raƙumi yake da faɗi. Muna tare? To suna zuwa sai su sauka, sai su ja motocin nan su tafi bakin ƙofofin masallaci su tsaya. To waɗanne mutane ke zuwa bakin ƙofofin masallaci? Yace wannan na faruwa cikin wannan al'umma ta mu ta yanzu wuri biyu. Na farko ranakun Juma'a za ka ga an ja mota, mutum ya ja mota ya tai bakin ƙofar masallaci ya yi tsaye. In ya zo sai ya shimfiɗa kafet ɗi ta bakin masallaci, bai shiga cikin masallaci. Ana haka nan ko ba a yi? To Albani ya ce shi ga fahimtarsa irin waɗannan mutane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ne. Kaga mutum ya shiga mota, dama dai masallacin Juma'a ƙasa an kafi son a tafi, don duk takin da za ka yi zuwa da ana rubuta maka lada. To saboda ragganci, ko da ga gidanka ga masallaci ka su sai ka tai da mota. Yace mutanen wannan zamanin ne masu shiga motoci ranar Juma'a su tai su yi fakin bakin ƙofar masallaci, ga masallaci can bai cika ba kuma sai su yi tsayin su su shi kafin din su yi sallar su bakin ma. To su ne ya ce ga su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shi ga tashi fahimta. Fahimtar ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi insha Allah ta'ala. Yace nau'in mutane na biyu kuma ‘yan an ka tahi jana'iza. Jana'iza yanzu ka san wasu suna ɗaukar jana'iza a kai cikin masallaci a yi mata sallah. Da ya mata sallah gida, da ya mata sallah cikin masallaci kowanne sunna ne. Ina fatar kun fahimta. Zamanin manzon Allah akwai wani wuri nan gaban masallaci ne inda aka kai jana'iza aje Annabi ya zo ya mata sallah. Sannan akwai wasu gawawwakin da Annabi ya ce a shigo da su cikin masallaci, an kai musu sallar jana'iza cikin masallaci. Don kowane an kai yayi daidai. Sai Imam Al-Albani ya ce nau'in mutane kuma na biyu da ake fassara wannan hadisan akan su, su ne mutanen da in sun samu labarin an yi mutuwa sai su ja motocinsu sai su tafi gidan da an kai mutuwa. In sun ka zo koko mutuwan nan sai a ce masallaci za a jana'iza, sai su ja motocin su kai ƙofofin masallaci. In sun ka zo ba su shiga a yi sallar tare da su, su yi fakin kawai, wasu zanna cikin motoci, wasu fito su jingina ga motocinsu. In an ƙare sallah sai su wa gawa rakiya zuwa makabarta. Yace duk ana samun su wannan zamani, kuma shi ga fahimtarsa su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ko dai waɗanne iri ne dai, in su ne in ma ba su ba ne, manzon Allah dai yana ishara ne game da wasu miyagun mutanen da za a samu ƙarshen zamani, fi akhir ummati, ƙarshen zamani. Ina fatar kun fahimta. To saboda muguntarsu, Matansu ma miyagu ne irinsu, ga siffofin matansu, matan waɗannan zamani annabi ya ce masu sutura ne, amma hukuncin su hukuncin waɗanda a tsirara. Kenan sun sa sutura, ko dai ya zan suturar ba ta rufe musu cikinsu duka ba, an rufe wani sashi an bar wani sashi ga fili, ko a'a suturar ba ta da kauri, saboda rashin kauri zaman ta share-share, ana ganin wasu gaɓuɓuwa na jikinsu. Ina fatar kun fahimta. Sannan bayan sun sa sutura ba yadda shari'a ta ce mata su sa sutura ba, sannan kuma suna yin attachment, suna yin wasu dabara ga kawunansu, abin da ke ƙara ma kawunansu girma, sai ka ga ya koma kai ya koma gungurum, ko ka ga yayi wani tsini. Ba akwai wani kitso da suke yi ba, in ta sa ɗan kwal ta sa hijabi sai ka ga wani tsini. To duk wannan ya shigo da attachment ɗin da suke sa da sauran dubarorin dai da suka yi wanda ke ƙara ma kansu girma, kai ya koma wa da kasan tozayen raƙumma ramammu, kenan kai ya ƙara girma. Kaga ashe waɗannan abubuwan guda biyu duka annabi yana nuna illa ne ga mata su yi su. Sa tufafi waɗanda ba su da kauri masu ranta jikinsu, sannan kuma da yin attachment ga kawunansu, abin da ke ƙara ma kawunansu girma ya zan gunguro. Muna tare? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda kun ga waɗannan mata ku tsine musu, tsinannu ne wurin Allah. Kaga Allah ya tsare mu daga tsinuwa. Wannan hadisi kuma kamar yadda nace muku hadisi ne hasanun. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka wajibin mata ne sadda duk za su yin sutura ko kuma mazan su za su yi mutu ya musu mai kauri in dai ta fita ce. Amma in an sawo mata siliki ko wani yadi ko wani turmi ko wani abin wanda baya da kauri, to wannan an sawo mata ne don ta yi kwalliya cikin gida, mai gida ya ga shawa. Hadisi ya tabbata, Abdullahi dan Abbas sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya yi wanka, ya shafa mai, ya samu tufafi masu kyau ya sa turare, ya aza kujera tsakiyar gida. Sai mata ta ce mai gida ina za ana ce wallahi don ki kawai ne wannan kwalliyar. Yadda kake son matarka ta yi ma kwalliya ka ga sha, haka ita ma take son ta ga mijinta tsatsatsaf. Amma ga kanan da geme kamar sabuwar hauka, babu wanka, babu kumbin, ƙura tun ta rana wata yau, ga ta nan ga geme, me ohaninka? Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga tsafta tana daga cikin hakkin ma'aurata. Mata su zama su yi tsafta saboda mazan su, ma maza su yi tsafta saboda matansu. Ba macen da ke son ta ga mijinta kace kace gashi nan dai, kamar wanda an ka koro. Kamar yadda ba mijin da ke son kuma ya ga mata ta ga ta nan kamar an tulla wanki. Inda duk ka shiga cikin gida ga ta nan dakun dakun, ta bakin mallan Kabiru Gombe ce kamar an tulla wanki. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sinfani min ahlin nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyadun ka aznabil baqari yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Rawahu Muslimun wa ghayruhu. Subhanallahi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce simfani, nau'in mutane biyu, min ahlin nari, su da daga cikin 'yan wuta. Nau'in mutane biyu 'yan wuta ne in ji manzon Allah, lam arahuma, amma ni ban gansu ba. Kenan manzon Allah zamani ne babu su. Yana ba da labari da za su taho nan gaba kaɗan, nan baya gare shi. Lam arahuma, ban gansu ba, kenan babu su zamaninsa. Dawa dawa, Allah shi tsare mu. Dawa dawa ya ce simfani ko nau'in mutane biyu min ahlin nar, suna cikin 'yan wuta, lam arahuma, amma ni ban gansu ba, shi annabi bai gansu da ido ne ba. Na farko qaumun, wasu mutane, ma'ahum siyadun, wanda yake akwai buloli tare da su. Siyadin jam'i ne na saudun, saudun bulala. Ken kun san bulala ko? Mutane na farko waɗanda annabi ya washe da cewa ‘yan wuta ne, amma babu su zamaninsa. Mutane ma'ahum siyadun, waɗanda akwai buloli tare da su, ka aznabil baqar, kamar bundunan shanu.
Yaya bundin shanu yake? Da tsawo. Suna da buloli masu tsawo kamar bulalar doki, kamar sanduna misali, da tsumoji. Ka aznabil baqar, kamar jam'in bindi. Zanabun bindi, aznab jam'i. Kamar me jam'in bindi? Bindina ko? Yayi daidai binduna ko a sha bindaye? Bunduna ya fi. Kun dai fahimci bindi, bindi na dabba, bindin shanu. To jam'i ne binduna. Wasu mutane waɗanda suna da buloli tare da su, ka aznabil baqar, bulolin kamar bundunan shanu, buloli masu tsawo, yadribuna bihanna, suna dukan mutane da bulolin. To yanzu sai mu diba waɗanne mutane ne zamanin mu adad da da buloli koyo suna bugun mutane da su? 'Yan sanda, musamman na CID office. Yan an kai ka barata yaka suka sai ta ɗiba, sai ta ba hakashi ba. 'Yan sanda su adda suna da buloli, ina ɗan kulkin nan da aga hannunsu. Jaure ba da shi ma suka yawo ba. To ka gani, 'yan sanda suna da buloli ko? Don haka sun shigo. Duk waɗanda ke amfani da muƙamin su ba mutane kashi, su ba mutane duka, annabi ya ce 'yan wuta ne. Sannan dogarawan sarki masu rigunan nan kala-kala, da ja da ɗoruwa da baƙi da suna da buloli ko ba su da? Su ma suna da buloli, suna bugun mutane ko ba su bugu? To waɗannan masu sa buloli suna bugun mutane babu ba bisa haƙƙin shari'a ba, ƴan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dawa kuma sai ƴan ƙato da gora, su ma suna bugun mutane ko? Duk dai wani jama'a wanda ke amfani da muƙaminsa, ya amfani da buloli yana duka bayan Allah, to ya shigo. Yace qaumun, nau'in mutane biyu ƴan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi, amma ni ban gane, manzon Allah bai gane su da ido na ba. Nau'i na farko su ne mutanen da ma'ahum siyatun, akwai buloli tare da su, ka aznabil baqar, bulolin yadda ka san bundunan shanu, yadribuna biha, suna dukan mutane. Don haka masu dukan mutane, to ku yi anniya akan haƙuƙukan mutane. Yanzu misali ɗan sanda ko ɗan civil defense ya yi shekara 20 yana ba mutane kashi, yana dukan mutane. Mutum nawa ya buga cikin shekarun nan 20? Allah ɗaya sai iyakarsu. To in an ka tara haƙƙinsu ba su isa shiga wuta ba, tunda kuma ko kuma an yi sa'a kuma ko sallar ƙwarai baya da. To bayan an ba kashi kuma sai ka biya kuɗin beli kuma bayan duk sanda muna gidan yari wani an aka kashi sai ka arzuta misa ya faɗa. An yi mai kaca-kaca, haba, ni za ka cewa. To wani ya ce mallaman makaranta suna ciki? Ku ba shi amsa, mallaman makaranta. Eh? Su tarbiyyar yara, to kaji mallaman makaranta baka amsa, tarbiyyar yara suke yi. Don hakan ga tarbiyya, bugu na tarbiyya an sani, bugu na keta kuma an san da shi. Don haka malaman makaranta masu amfani da buloli, in sun yi bugun nan akan tarbiyyar yaro, ladabtar da yaro, wannan ba su da laifi. Amma in sun yi da nufin keta, su ma sun shigo ciki, su ma 'yan wuta ne. Da malaman makarantar Allah da na makarantar boko, har na makarantar islamiyya. Sannan bugu na tarbiyya inda ya buloli ne, me ya tsololo buloli na tarbiyya ga shari'a? Annabi ya ce bulala 10. Don haka principal kai ya sa a yi bulala 12, ƙarin biyun nan sai an hidda ma yaro haƙƙinsa, 10 su a maximum. Duk abin da ba haƙƙi na Ubangiji ba, to kada ya wuce bulala 10. Akwai hadisi sahihi game da haka nan, mun yi wa cikin Bulugul Marami aiko. To sannan bugu na tarbiyya kuma daban, bugu na keta daban. Ai an san bugu na tarbiyya saboda dai a nuna ma yaro abin da yayi ba daidai ba ne kai ya koma yi, shi a bugu na tarbiyya. Amma ka wa yaro hajjini ya fito, ko ka nakasa mai ijiya, ko ka bata mai wani abu ne sai an kai shi asibiti, wannan kana cikin yan wuta. Wannan ba bugu na lantarsuwa ba ne, bugu ne na keta. Don haka duk masu bugun mutane dai, masu amfani da buloli suna dukan mutane ba bisa na shari'a ba, to su ne nau'i na farko da annabi ya washe da cewa ‘yan wuta ne. Muna tare, to Allah ya kare mu.
Sai nau'i na biyu na 'yan wuta, ya ce wani sa'un da kuma wasu mata kasiyatun, waɗanda yake suturtattu ne, sun sa sutura, ariyatu, amma tsirara suke. Ga su da sutura amma tsirara suke ga shari'a. Na kawo muku fasarori uku da malamai sun kai game da kasiyatun ariyatun ko? Sun ku ce ko dai sun sa sutura wadda bata rufe musu dukkan jikinsu ba, sun rufe wani sashe na jiki sun bar wani sashe ga fili, kasiyatun ariyatun kenan. Mace dukkan jikinta al'aura ne in bancin kewayen fuska da tafukan hannu. Muna tare? Ko kuma a'a, waɗanda Allah ya wa sutura da ni'imominsa, ni'ima ko wace iri Allah ya wa mace, ya bata uba na ƙwarai mai kula da ita, ya bata miji na ƙwarai, ga ƴaƴa Allah ya bata, ba abin da ta rasa, amma shegantaka kuma sai wadda ta mance. Ta fita da gyale, ta fita babu suturtar da jiki, ta fita ta tai inda bai kamata zo, shegantaka sai wadda ta mance. To kasiyatun ariyatun kenan. Allah ya suturtar da su da ni'imominsa, amma kuma sun tsiraita daga gode ma Allah. Ko kuma a'a, sun sa sutura mai sharshara wadda ke siffanta, ke suranta jikinsu, ga jikinsu na ana gani. Ta sa sutura ta sama ana ganin ta ƙasa. To kaga waɗannan su ma malamai sun ce kasiyatun ariyatun. To su ma irin waɗannan matan annabi ya ba su tabbacin cewa ƴan wuta ne. Allah shi kare mu daga wuta. Sai ya ce wani sa'un da kuma wasu mata kasiyatun, waɗanda yake masu sutura ne, ariyatun, amma tsiraitattu ne, tsirara suke ga shari'a. Mumilatun, masu karkatarwa ne, ma'ilatun, kuma su ga ainihin kansu karkatattu ne. Abin da ya kamata ya zan ma'ilatun mumilatun. Su ainihin kansu waɗannan matan karkatattu ne, sannan mumilatun masu karkatar da wasu ne. Shi ma wannan ma'ilatun mumilatun an yi mai fassarori da dama. Ma'anar karkatattu ne, karkatattu ne ga da'a ga Allah. Za ka iskan musu suna abu kaza, suna abu kaza na saba ma Allah. Kaga karkatattu kenan, karkata ga wa Allah da'a, karkatattu ne. Kuma sannan mumilatun suna ƙoƙarin duk wanda ke jin maganarsu da ‘'ya'yansu da ƙannansu da ƙawayensu, duk wanda ke jin magana suna ƙoƙarin su koya mai wannan karkata da annan suna yi. Kaga mumilatun kenan, masu karkatar da wasu, sun karkace daga biye shari'a, sannan ƙoƙarin suka yi kuma su ja wasu waɗanda ke karɓar maganar su masu karkatar da su. Ma'ilatun mumilatun kenan. Kaga nan karkatar gami ga ɗa'a ga Allah, sun karkace ga wa Allah ɗa'a. Shegantaka ko wace iri kana ganin waɗannan mata suna yi. Sannan kuma suna inviting ɗin wasu mata waɗanda ke karɓar magana, ƙawayensu da ƙannansu da ƴaƴan da sauran duk dai masu jin maganar su ga wannan karkata. Yaka iskan mace tana zuwa inda bokaye. Karkata ce ko ba karkata ba ce? To duk wata abokiyarta da suke haɗuwa makaranta ko suke haɗuwa wuri kaza, ita ma sai ta yi ƙoƙarin janta, wallahi akwai wani mallami shiya kaza, ki to mu ta in kai ki. Kaga mumilatun kenan, karkatashe ta taka son ta yi. In ta ja ta kai ta inda ta karkatashe ta ko ba ta karkatashe ta ba, ta karkatashe ta. Tana neman maza, ta yi ƙoƙarin jawo abokiyar ta ita ma, ta ko in haɗa ki wallahi da gayu za ki samu kuɗi. Kaga ita karkace ta saba ma Allah, kuma ƙoƙarin take ta karkatar da wata. Ina fatar kun fahimta. Tana fita ta tsaraici in za ta tafi makaranta ko za ta tafi wurin aiki ko za ta tafi gidan ko za ta tafi unguwa, duk da inda za ta na, tana fita ta tsaraici. In ta ga wata sa hijabi haka ta ce ke ga kenan kamar tantabara, don Allah cire bakin zanin nan. Sai ta jiha mata, ta sau mata gyale ta bata. Kaga ita ta karkace kuma tana ƙoƙarin karkatar da wannan. To su ne ma'ilatun mumilatun ga fassara ta farko. Sun karkace daga da'a ga Allah kuma suna ƙoƙarin karkatar nan su karkatar da wasu, su koya ma wasu irin karkatar nan tasu. Fassara ta biyu, ma'ilatun karkatattu ne, zaka iskan ma mata ba suna tafiya da yanga yanga ba. Suna tafiya da yanga, zaka iskan ma saboda yanga har karkacewa take yi hakan, tana wani tafiya haka karkace. Ko ta lankwashe kai, ko ta lankwashe hannu haka ana ta haka dai. To shi ma wasu malamai sun fassara shi ma'ilatun karkatacciya ce wurin yanga, wurin kuri da yanga har sun karkace. Ina fatar kun fahimta. Sannan mumilatun suna ƙoƙarin karkatar da wasu kuma su koya ma wasu wannan karkata, wannan tafiya ta yanga da kuri da suke yi, su koya ma wasu.
Ko kuma a'a, sun karkace saboda mi suna abin da mun kai jiya ga sutura? Taƙama. Tafiyar da suke yi suna tafiya ta taƙama, sun karkace, sannan kuma suna ƙoƙarin karkatar da maza. Duk wani wanda adda fiski cikin zuciyarsa, in ya ga irin su ba shi kenan ya samu abin kallo ba, sai su ba shi shawa in sun ka samu dakare irin su. To duk waɗannan fasarorin an yi game da ma'ilatun mumilatun. Ina fatan dai muna tare. To kaga ma'ilatun, su waɗannan matan bayan ga su kasiyatun ariyatun, sannan siffa ta biyu tasu kuma ma'ilatun karkatattu ne, mumilatun kuma masu karkatar da wasu, ko su karkatar da maza ko su karkatar da mata ƴan uwansu, ko su karkatar da duk dai wanda a ƙarƙashin kulawarsu. Siffa ta uku ta waɗannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ru'usuhunna, kawunansu su waɗannan mata, ka asnimatil bukhuti, yadda kasan tozayen raƙumma alma'ila karkatattu. Tozo in yayi girma ƙwarai me zai yi? Sai ya rankaɓo hakan ga rankaɓo wannan gefe ko wancan gefe. To yadda kasan tozo, ƙaton tozo ga saniya ko ga raƙumi, in yayi girma ba yana rankaɓowa ba haka, to haka suke suna tafiya su karkace. Kawunansu ka asnimatil bukhut, wadda kasan tozayen raƙumma alma'ila karkatattu kenan, sun wa kawunansu wani sun yi wani nau'in kitso ga kawunansu wanda ya ƙara ma kawunansu girma, ya koma gungurum, ko sun sa attachment, gashin nan da ake saisuwa na dawaki, sun so sun sa attachment wanda ya ƙara ma kawunansu. Ashe kenan duk hanyar da mace za ke bi ta ƙara ma kanta girma daga girma ne na halittar da Ubangiji ya mata, wannan shi ma laifi ne. Muna tare? To waɗannan matan da na tara waɗannan siffofin guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhuluna aljanna, ba su shiga aljanna. Subhanallahi. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Wallahi jidna riha haka ba shiga ba, ko kamshinta ba za su ji ba, ko kamshinta ba za su samu ba. Wa inna rihaha, shi kuma ƙanshin aljanna, la yujadu, ana samun sa min masirati kaza wa kaza, daga tafiyar shekara kaza da shekara kaza. Tsakaninka da aljanna tafiyar shekara kaza kaka fara jin ƙamshin aljanna. To ko ƙamshin aljanna ba za su ji ba waɗannan matan. To waɗannan su ne nau'in mutane biyu da Annabi ya washe da cewa ‘yan wuta ne. Sai ya ce rawahu Muslim, wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito shi wa gairuhu da waninsa. Kun ga shi ma wannan hadisi namu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Allah ya sa muna tare. Muna tare ko? Madalla. To tunda hadisin mu ya tabbata, me yake karantarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ilimin gaibi da Allah ya sanar da shi, sai Allah ya sanar sai ga wasu nau'in mutane nan nau'i biyu waɗanda Allah ya wa alƙawarin wuta, ƴan wuta ne. Amma zamanin manzon Allah duk babu ko guda cikin nau'in waɗannan nau'ukan mutane ƴan wuta guda biyu. Na farko, mutanen da ke riƙe da buloli suna dukan mutane da bulolin ba bisa haƙƙi na shari'a ba. Daɗa in 'yan sanda kun ka ce, in 'yan civil defense kun ka ce, in dogarawan sarki kun ka ce, in malama, duk dai wanda ke amfani da buloli yana duka bayan Allah musulmi ba bisa haƙƙi na shari'a ba, wannan ya shigo. Manzon Allah ya ba shi tabbacin cewa ɗan wuta ne. Waɗannan jama'a da kace haƙƙin su kan bulala ba bisa haƙƙi na shari'a ba, haƙƙin zai kai ka wuta. Don haka kowa ya kama kansa kenan ko? Ɗan sanda dukan mutane an kasa shi ko bincike? Bincike an ka ce, in ya ƙara bincike ya kai kotu. Ɗan sanda ko shari'a ba ya yi ai. Ina fata kun fahimta. To me kai ka bugun mutane? Sannan to ka tiƙa ma mutum kashi, kaya mai duka, ya gaza ha kashe shi, ai ko abin da bai ko bai yi laifi sai ya ce kan mahaukaci ya kashe shi ga banza. Musamman irin dukan da suke wa mutane, a yi hangen ɗinka, a yi tanin ɗinka upside down, kai na ƙasa ƙafafu na sama, kuma haka nan za a biyar ka a yi ta duka. Sai ka ce ka yi, kar su kashe ka. Shi yasa ai kaga duk abin da 'yan sanda sun karo ko sun kai kotu, kotu ba ta aiki da shi, dole sai an koma tambayar ka. To faɗi abin da an kai, don an san ba su da gaskiya. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. To waɗannan nau'in mutane duk masu amfani da buloli suna duka bayan Allah ba bisa haƙƙin shari'a ba, Annabi ya musu shaida cewa ‘yan wuta ne. Ashe kenan duk wani wanda ya san yana da wani matsayi da yake amfani da shi ya buge wani, to ya ƙoƙari ya kama kansa, in ba sun ya kai ya shiga wuta ba. Kun ga hadisi mu hadisi ne sahihi.
Nau'i na biyu na ‘yan wuta kuma mata ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga su da sutura amma tsirara suke, masu fita tsiraici. Ta ga inyamura can university ta yi wata shiga, ba ta gano cewa wannan inyamura ce, Kirista ce, addinin ku ba guda ba, yaren ku ba guda ba, ɗabi'un ku ba guda ba, me an na koyi da ita? Da wa an ka ce mu musulmi mai koyi? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamata yake bincika yaya matan manzon Allah ke shiga ke fita inda su, ya suke sutura su, ya suke al'amuran su, amma ba a ce inyamura abin koyi gare ki ba. Ina fatar kun fahimta. To mata, wasu mata da za a samu ƙarshen zamani waɗanda yake ga su da sutura amma hukuncin su tsirara suke ga shari'a. Sannan suna yin wata dubara mai ƙara makawunan su girma, kaga kai gungurun wanda ka san kan nagge kan saniya. Sannan na biyu ga su karkatattu kuma suna karkatar da mutane, suna karkatar da wasu. To waɗannan matan da na cika waɗannan siffofin guda uku, Annabi ya ce ba su shiga aljanna. Kai ba shiga aljanna ba, ko ƙamshin aljanna ba za su jiya ba. Allah shi kare mu da kariyarsa. Don haka sai an tahi tsaye, mata ku tahi tsaye ku yi anniya. Dama hadisi ya tabbata ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji da shi, an nuna mai wuta, an nuna mai aljanna. Yace na rega wuta, niga mafi yawan ƴan wuta mata ne. Mafi yawa mata ne, don haka sai kun tashi tsaye wallahi ku yi anniya. Wannan tambada da kuka yi wallahi ba ta hishe ku. Muna ta mu mu bakku. Kun ji duk wata shegantaka mata ka yanta. Duk komi ka duk tambadar da gani gare su aka. Don haka ku ji tsoron Allah ya ku mata. Allah ya shirye shi mu ya shirye shi su. Sai hadisi na uku na ƙarshe ga wannan babin ya ce wa an Aisha radiyallahu anha anna Asma binta Abi Bakarin radiyallahu anhuma dakhalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa alaiha thiyabun riqaqun fa a'rada anha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa qala ya Asma'u innal mar'ata idza balagatil mahida lam yasluh an yura minha illa hadha wa hadha wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi. Rawahu Abu Dawud wa qala hadha mursalun wa Khalid ibn Duraykin lam yudrik Aisha. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Nana Aisha, yadda Allah tabbata gare ta. Aisha matar manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ta ce anna Asma yayatta Asma'u bintu Abi Bakarin, mahaifinsu guda da Asma'u sai dai iyayensu mata daban-daban. Ina fatar kun fahimta. Da Asma'u da Aisha wacce ce ta girmi wata? Asma'u ita ce yayar Aisha. Asma'u tana aure da Zubair ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Ita ta haifi Abdullah ibn Zubair. To, ita ce mace ta farko da ta fara haihuwa bayan an yi hijira. Bayan an yi hijira da Makka an dawo Madina, sai Yahudawan Madina sun ce ai mun kulle mahaifin nan matan da na yi hijira, matan musulmi, ba wanda za ta haihuwa ɗa namiji. Don haka Asma'u da tsohon cikin Abdullahi ibn Zubair ta yi hijira, ta zo ita an mace ta farkon da ta fara haihuwa ɗa namiji, sai ta haifi Abdullahi ibn Zubair. Mutane sun kai murna, manzon Allah ya ji daɗi, Allah ya ƙaryata Yahudu. Ina fatar kun fahimta. To Aisha ke ba da labari anna Asma binta Abi Bakar cewa yayatta Asma ɗaya Abubakar, yadda Allah tabbata gare su, yadda Allah tabbata ga Aisha, yadda Allah tabbata ga Abubakar, yadda Allah tabbata ga Asma'u. Cewa yayatta Asma'u ɗaya Abubakar dakhalat ala Rasulillahi, ta shigo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa alaiha thiyabun riqaqun, amma an ka samu matsala, tana da tufafi siriri waɗanda shara-shara waɗanda ba su da kauri. Ana ganin tufafinta na sama, ana ganin tufafinta na ƙasa. Kaga shine zaman su siriri ko? Shine mahallin babin mu'ai, hani daga sa tufafi siriri ga mata. To Aisha ta ce ko da ta zo ita Asma'u ta zo wurin manzon Allah, wa alaiha thiyabun riqaqun, tana saye da tufafi shara-shara waɗanda ba su da kauri. Fa'ara da anha Rasulullah, manzon Allah na ganin ta haka sai manzon Allah ya kauda kansa daga gare ta. Sai ya kauda kai. Wa qala, yayi mata nasiha, ya ce ya Asma'u, yake Asma'u, innal mar'ata, lalle mace, idza balagatil mahida, in ta kai lokacin haila. Yaushe mace ta kai lokacin haila? In ta balaga. Mahid Ko ya zan su matan masu haila ana kiransu mahid, ko kuma wurin da suke haida ana kiransa mahid, ko kuma lokacin da suke haida duk ana kiransa mahid. Kamar yadda Qur'ani ke cewa suratul Baqara, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tadahharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Ka gani. To sai ya ce innal mar'ata, lalle mace, idza balagatil mahida, in ta kai lokacin haila, ma'ana in ta balaga, mace in ta balaga, lam yasluh, baya kyautatuwa, an yura minha, aga komi daga jikinta, illa hadha wa hadha, in bancin wannan da wannan. Wa ashara, sai manzon Allah ya ishara, ila waji, zuwa ga fuskar sa, wa kaffaihi, da tafukan hannunsa guda biyu. Ashe kenan duk jikin mace gaba ɗaya al'aura ne. Duk macin da ta balaga to baya halatta a ga komi na jikinta illa kewayen fuskar ta sai tafukan hannu, su ɗaya ba al'aura ba ga jikinta. Muna tare? Sannan wannan ya nuna ba wai sai ta ƙi rufe jikin ba, a'a, ko sutura tassa wadda ke suranta jikin, to wannan matsayinta guda da wadda ta fito zindir. Ina fatar kun fahimta. Yace mace in ta balaga, lam yaslu, baya kyautatuwa, an yura minha, aga komi na jikinta, illa hada wa hada, sai wannan da wannan. Wa ashara, sai yayi ishara, ila waji, zuwa ga fuskar sa, wa kafaihi, da tafuka. Ashe kenan fuska da tafukan mace su dai abba al'aura ba, amma duk jikin mace gaba ɗaya al'aura ne, baya halatta ta saki in ba ga muharramanta ba da mijinta. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadha mursal, wannan hadisi mursal ne. Ina irsali yake? Me yake ni da irsali? Yace wa Khalid ibn Duraykin, shi tabi'in da ya ce ya karbo ga Aisha, Khalid ibn Duraykin lam yudrik Aisha, bai riski Aisha ba. Kaga ashe kenan me yake son ya ce? Akwai inqida'i cikin isnadin hadisin, inqida'i tsakanin Khalid ibn Duraykin da Aisha. Domin in kun ka ɗauko Abu Dawud, ba ya ce rawahu Abu Dawud ba, to in kun ka ɗauko asalin Abu Dawud za ku ga cewa Khalid ibn Duraykin shi ya karɓo daga Nana Aisha. To sai Imam Abu Dawud da ya kawo hadisin ya ce to wannan hadisi hadisi ne munqati, akwai inqita'i cikin isnadin, domin Khalid ibn Duraykin din bai riski Aisha ba. Kaga an samu inqita'i ko? Kuma haka din yake, akwai inqita'i. Sai dai Imam Al-Albani ya ce akwai hadisai masu wa wannan hadisi shaida, to a kansu sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi. Hadisi mu ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana karantar da mu ashe kenan duk macin da ta balaga to baya halatta ta saki komi na jikinta ga waje, ta bar komi na jikinta waje in za ta fita ko in tana tare da wasu waɗanda ba muharramanta ba, in bancin fuskarta da tafukan hannu. Waɗannan su ɗaya ba al'aura ba. Don haka ashe tun da tafukan hannu ba al'aura ba ne, ashe safar hannu ga mata ba is not important. Safar hannu ba suna sa safar hannu ba, don me? Ko baki roya hannunki ba, wannan tafin hannu dai, banda zira'i banda damce, tafin hannu dai, ko baki roya shi ba ki laifi ba, su ɗaya halatta mace ta bari waje. Amma tafunan kafa dole a rufe. Don haka in taguwarki bata kai ƙasa ba, sai ki samu safa ta kafa sai ki saka domin rufe kafafunki. In ba haka ba kuma, Shehu Usman ya faɗi cikin Wasiqatul Ikhwan, ya ce duk macin da ke barin jikinta waje, sai Allah ya ƙona jikin nan da take bari waje da wuta. Muna tare? Allah ya tsare mu daga wuta. Don haka wannan hadisi namu hadisi ne hasanun lagairi. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. To waɗannan hadisai guda uku su ne hadisan da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi. Babu tarhibi min lubsin nisa'ir raqiqa min athiyabi allati tasiful bashara. Kuma kun ji duk hadisan mu guda uku da ya kawo duk ingantattu ne, duk sun tabbata. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da. Sai babi na gaba ya ce tarhibur rijal min lubsihim harira wa julusihim alaihi wa tahalli bidhahabi wa targhibun nisa'i fi tarkihima. Kaga wannan wani babi ne na daban ko? Duk da yake heading din yayi shi da ƙaramin baki nan, bai yi shi yadda ya saba yi ba, amma dai babi ne daban. To sai mu aje shi sai Allah ya ba mu aron rayuwa zuwa wani sati, tunda lokaci ya tafi.
Ina ganin ko haka an ka tsaya da yayi ko? Madalla. To yanzu shi Hafizul Munziri, Allah shi mishi rahama, abu guda ya kawo dangane da abin da ya shafi suturan mata, shine dole suturan mata ta zama mai kauri, kada ta zan shara-shara. Shi ɗaya abin da ya kawo. Allah shi mishi rahama. To akwai wani bijimin malami, Imamul Albani, Muhammadu Nasiruddin Al-Albani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mishi rahama. Ya rubuta littafi game da suturan mata, sai ya sami shi Jilbabul Mar'atil Muslima fil Kitabi was Sunna. Jilbabul Mar'atil Muslima, ku yi ƙoƙari, kuna da littafin? To yi ƙoƙari ku samo shi ku karanta. Littafi ne mai fa'ida ƙwarai, fa'idoji ƙwarai da gaske. Jilbab, me jilbab? Jallabiya. Jilbabul Mar'atil Muslima, yadda jallabiyan mace musulma ya kamata ta zama, yadda suturar mace musulma ya kamata ta zama fil kitabi was sunna, dangane da abin da ya zo cikin Alqur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To cikin littafin sai ya ce suturar mace musulma dole ta cika sharuɗa guda takwas. Dole suturar mace musulma ta cika sharuɗa guda takwas. To ga su zan kawo wa insha Allah ta'ala a taƙaice. Mai sun jin ƙarin bayani da hujjojin waɗannan sharuɗan ya samu littafin ya karanta, yana nan ana sayar da shi. Sharaɗi na farko dangane da suturan mace musulmi, ya ce ya zan suturan nan ta game dukkan jiki. Kamar yadda mun ka jiya ka hadisin Aisha, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Asma'u, mace in ta balaga baya halatta a ga komai na jikinta in bancin zagayen fuskarta da tafukan hannu. Duk jikinta da ƙirji da baya da ƙafafu da zira'i da tafukan ƙafafu, duka waɗannan duk al'aura ne, wajibi ne ta rufe. Muna tare? To kaga ashe kenan suturan mace dole ya zanta game dukkan jiki. In ba haka ba ko, to in ta fita da wani abu na jikinta wajib, in dai ba fuskarta da tafukan hannu ba, hukuncin ta guda, ta shigo cikin kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, waɗanda Annabi ya washe da cewa ‘yan wuta ne. Allah ya shiryar da mu. Sharaɗi na biyu, Imam Al-Albani ya ce kada ya zamo shi ita suturar da mace za ta sa in za ta fita, kada ta zamo ita ainihin sutura ce ta ƙawa. Muna tare? Kamar hijabai, ka san akwai hijaban da ake wa ƙawa. Haramun ne awa hijabin mace ƙawa. Duk hijabin da mace ke sakawa ko taguwar da mace ke sakawa ta fita da ita, to baya halatta a yi mata kwalliya. Duk suturar da adda kwalliya, to sai dai mace ta sa cikin gida ta yi ma mijinta kwalliya da ita, amma in za ta fita baya halatta ta sa duk suturar da adda kwalliya. Don haka suturar mace, sharaɗi na biyu na suturar mace wanda ya halatta ta fita in za ta fita ta saka, kada ta zama mai kwalliya, kada ta zai ita sutura ainihin kanta kwalliya ce. Kwalliya ba shi ke jan hankalin maza ba, to duk abin da a kwalliya baya halatta in za ta fita ta yi. Kada ta yi kwalliya ga sutura, kada ta yi kwalliya ga jikinta. Shi yasa an ka haramta mata saka turare in za ta fita. Ba mun yi shi ba. Hakan kar ta yi shafe-shafe in za ta fita. Ina fatar kun fahimta. Sai sharaɗi na uku, kada sutura ta zamo shara-shara. Babin muke nan da muka karanta yau. Dole suturar mace wadda take fita da ita, wadda shari'a ta yarda fita da ita, zan mai kauri. Kar ta zan shara-shara. Ga ta tasa sutura amma ana ganin gaɓuɓuwan jikinta, karairayar gaɓuɓuwanta, da tasa sutura ta sama ana ganin sutura ta ƙasa, to wannan haramun ce. Kaga irin gyale, irin yadudduka masu waɗanda ba su da kauri, waɗannan duk haramun ne mace ta saka su in za ta fita. Waɗannan ta saka su ta yawa mijinta kwalliya cikin gida. Don haka sharaɗi na uku da cikin sharuɗin suturan mace, kada ta zamo shara-shara wadda ba ta da kauri, dole ta zama mai kauri. Akwai wata ɗiyar Aisha, ɗiyar ɗan uwanta, ta sawo gyale shara-shara, sai ta lulluɓi gyale shara-shara, sai ta zo inda Aisha. Tana zuwa Aisha ta higi gyalen nan ta yaga. Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace da hankali ki je ki sawo tuba, sai ta ɗauko sutura mai kauri ta ba ta, tace kadin kuma ganin ki da wannan gyale. Don haka maza ba a hana ku sai ma matan ku gyale ba da suturar da ba ta da kauri, amma ku faɗa musu su keɓanta da sunan cikin gida, amma in za ta fita kakka yadda ta sa gyale. Ina fatar kun fahimta. To yanzu in za ana wurin buki, ko ka ga matarka ta sa hijabi, to in ta ƙara ba gaba cire hijabin nan ta kai gyale na nan cikin leda.
In ta ƙara ba gaba ko ta wani gida ko gidan bukin, sai ta cire hijabin ta sa cikin leda, ta ɗauko gyale ta yafa. Suna cewa wai in an ka zo, in wata ta shirya buki, bukin da mata ke yi, wadda duk ta zo da hijabi wai kamar wulakanci ne ta zo ta wa mai bukin. Don haka buki ba a zuwa ne da hijabi. Kaga ashe kenan ya nuna buki mugun abu ne, tunda ba a zuwansa da hijabi. Muna tare? Sharaɗi na huɗu na suturan mace, ta zamo suturar dole da mace za ta sawa ta fita, ta zamo mai faɗi ba mai mace mata jiki ba. Irin ɗinkin nan da aka yi musu amma matsi jiki, kana ganin karairayar jikinta, to wannan haramun ne. Mace musulma ta yi irin wannan ɗinkin. Don haka teloli kuma sai kun ba da taku gudunmuwa ga ya ƙashe ɗan. Sannan iyaye kuma sai kun sa ido ga sutura da 'ya'yanku kasawa. Don ta ga wata makaranta ko wurin aikinsu ko wani wuri ta sa sutura matsatsa, ita kuma ta ce a yi mata irin wannan ɗinki, ba a yi. Bai halatta matsayinki na musulmi ki wannan ɗinki ba. Dole suturar mace ta zan fada fadan mai faɗi, kar ta zan matsatsa. Muna tare? Sannan sharaɗi na biyar na suturar mace, kada ta zan wanda an ka sa turare. In mace za ta fita, duk abin da adda ƙamshi, ko turaren ruwa, ko turaren wuta, ko wani mai mai ƙamshi ma, ba sai turare ba, duk wani mai mai, duk abin da adda ƙamshi, to baya halatta mace ta sa shi, ko ga jikinta ko ga suturarta. In mace za ta fita ta saka turare, yaya annabi ya misalta ta? Hukuncin ta guda da mazinaciya. In masallaci za ta saka turare, in ta yi sallah kamar sansanniya, in ta yi raka'a 1000 Allah bai amsa. Sai ta wanke turaren nan. Muna tare? To shine sharaɗi na biyar, kada ta saka masa turare. Mace in za ta fita, turare mijinki ya so miki domin ki sa dan cikin gida ya ji kamshi, amma in za ki fita ki nisanci duk abin da ke sa jikinki kamshi. Sharaɗi na shidda da cikin sharuɗan suturar mace, kada suturar ta ta yi kama da tufafin maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma mata masu yin tagara irin ta maza, masu yin kama da maza, ko ga sutura, ko ga magana, ko ga tafiya, ko ga sauran ayyuka. Duk abin da an ka san abu kaza ya keɓanta ga maza, to haramun ne mace ta yi iri ne. Duk suturar da an san ta keɓanta ga maza, ya sa shed da turoza da shed ya zanzare, aikin wane ne? Aikin maza ne. To haramun ne mace ta sa shed ta zanzare. Ina fatar kun fahimta. Duk suturar da an san wannan sutura ta keɓanta ga maza, to haramun ne mace ta saka ta. Don haka sharaɗi na shidda na suturar mata, kada ta yi kama da tufafin maza. Sharaɗi na bakwai, kada ya kama da tufafin kafirai. Mace ta sawu siket bakin ƙwabri, rabin ƙwabri kamar wandon ɗan izala, inda an kace wandon ɗan izala, ko bakin gwiwoyi, ko da ya kawo tsakiyar ƙwabri, kai ko ga ido da sawu ya kawo siket, aikin wani sutura wace ce? Kafirai. Don haka duk suturar da an kasan wannan nau'in sutura yake ɓanta ga mata kafirai, to haram ne mace musulma ta saka irin wannan sutura. Muna tare? Sai sharaɗi na takwas na ƙarshe ko? Kada ya zamo tufafin shuhura. Shuhura, abin da in mutum 1000 sun taru ka sawo shi zaka fita daban, shine shuhura. Abinda zai fishe ka daban. Wannan kuma ba mata ɗaya ba, har maza baya halatta duk abin zai fishe ka daban, ka sawo tufafi waɗanda za ka shahara da su daga sauran mutane, to haramun ne da namiji da mace ya saka su. To waɗannan su a sharuɗa guda takwas da Imam Al-Albani ya kawo, ya ce dole suturar mace ta cika su. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatan. Allah ka shirye shi mu, ka shiryar da muna da matanmu da ƴaƴanmu. Ƴaƴanmu maza da mata, Allah ka shiryar da su. Allah ka ganar da su addini, ka tsaye da kafafunsu ga biyar dokokinka da sunnonin manzonka. Duk abin da aka karkata, Allah ka tayar da su, ka nisantashe su daga gare shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.